Da kuma rayuwarsu gabaki ɗaya, wanda wannan magani shine addu'a. Lallai yana ɗaya daga cikin rabauta na bawa ya zamo yana ba da mahimmanci akan abin da ya shafi addu'a, domin ya samu mafita a cikin al'amarinsa gabaki ɗaya. Daga cikin ginshiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani wanda zai taimaki bawa wajen samun nasarori a rayuwarsa shine addu'a ta hanyar tsarkake kai. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fad'ullaha mukhlisina lahuddin, ku roƙi Allah kuna masu tsarkake masa addininsa. Idan mun ce ikhlasi shine kaɗaita Allah da kuma mai da al'amari ga baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah shine wanda yake yi, shi yake hanawa, shine mai mamallakin komai da komai. Sannan akwai abubuwa wanda aka karɓo hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yana cewa ma min muslimin yad'u laysa bi ithmin wala qati'ati rahim illa atahu Allahu ihda thalathin. Ba wani musulmi wanda zai roƙi Allah ya kyautata zato zuwa ga Allah yayi addu'a sai Allah ya masa abubuwa guda uku. Wato cikin addu'arsa idan dai har ba saƙon Allah ya roƙa ba, yana roƙon Allah misali Allah ya raba wani da abin da Allah ya masa, to wannan ban da shi a ciki. Ko kuma ya roƙi Allah ya ce wane daga yau in Allah ya yarda ina roƙon Allah kar ya sake sawa in zo gidanka, kaga qadiyatur rahim, yanke zumunci, wannan babu shi a ciki. Sannan ya ce idan mutum ya roƙi Allah ba waɗannan ya roƙa ba, to dole insha Allah subhanahu wata'ala da yardan Allah alƙiyama. Ma'ana ba za ka samu biyan buƙata ba, kullum kana neman Allah ya min kaza, Allah ya maka kaza, sai kaga kuma abin bai yiwuwa. To wataƙila Allah subhanahu wata'ala ya tanada maka wannan ne zuwa ranar alkiyama. Ko kuma dai na ukun shine Allah subhanahu wata'ala ya kare ka, ya kankare maka wani zunubi wanda ka yi misalin wannan addu'a. Ka yi zunubi sai ka yi addu'a, sai Allah subhanahu wata'ala ya canza wancan da wannan. Sai wani sahabi ya tashi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kenan ya Rasulullah, me ya kamata mu yi, mu yawaita yin addu'a kowane lokaci? Sai manzon Allah ya ce wallahi ku yawaita yin addu'a, ku yawaita yin addu'a. To addu'a jama'a tana da wato ka'idoji. Ka'idojin addu'a mafi yawancin mutane suna barin ijabarsu a cikin ka'idoji da Allah ya shimfiɗa a cikin addu'a. Wani idan yana neman abunsa na duniya, idan ya zo kawai yana zama zai fara Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, kawai wannan target ɗinsa shi zai fara ambato. To wannan ba shi ne ka'idan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Akwai abubuwan da mutum ya kamata ya yi sauri ya gabatar da su kafin wannan. Na farko shine ka yabi Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ɗauka ya Allahu ya Rahmanu ya Quddusu ya Salam ya Muminu ya Muhaimin, ka yabi Allah, ka gode wa Allah, ka kambama Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu sai ka yi salati wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka tabbatar cikin addu'arka ka yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Umar yana cewa dukkan addu'ar da ba a sa salatin annabi a ciki ba to muta'allika ce, addu'ar tana nan a tsaka-tsaki ba ta karɓu ba. Saboda haka Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kayi yabi Allah, kayi ya Allahu ya kaza ya kaza, ka gama, sai ka kuma yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko kai salatin dai da ka iya. In ka yi wannan salatin, to shikenan sai ka gabatar da addu'a da ya kamata ka gabatar. Sannan yana da kyau kafin ka yi addu'a ka yi nafila. Ka yi nafila. Sannan akwai abu mafi mahimmanci, shine lokuta. Akwai lokutan karɓan addu'o'i wanda mutane da yawa ba sani ba, sai ga mutum ya je kawai lokacin da ya ga dama a lokacin zai yi addu'a. Kowane lokaci Allah yana amsa addu'a, amma akwai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ware su, wannan lokuta ne na karɓan addu'a na musamman. Musamman ranar Juma'a, irin rana ita yau, misali irin wannan rana ta Juma'a, musamman dab da faɗuwar rana ko lokacin da ake kuduba. Duk da na ga wani malami cikin malamai yana challenging ɗin wannan, cewa in za a yi kuduba kaga mutane suna ɗaga hannu suna cewa amin amin, wannan ba wani abu ba ne da sauransu, ba wani hadisi da ya nuna haka. Abin da bai gane ba, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci, wannan lokaci na ɗan wasu sakan ne, ba wanda zai haɗu da wannan lokaci ya roƙi Allah sai Allah ya biya mai buƙatarsa. To sai malamai ana ta kirɗado wani time ne, wasu na ganin dab faɗuwar rana, wasu na ganin cikin kuduba ne, kowa da irin lokacin da yake gani. To wannan addu'ar da ake a tsakanin kuduba na farko da na biyu, akwai malaman da suke gani wannan lokacin ne time ɗin yake. To saboda haka ne ake irin wayannan addu'o'i. Sannan akwai lokacin dab faɗuwan, ai wato dab bullowan alfijir, lokacin da asubahi ake ce ma lokacin waqtul ashar. Wannan lokaci yana da mahimmancin ƙarfe mu ce 3:30 na dare, mutum ya yi ƙoƙari ya tashi ya yi nafilfili, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan lokaci har lokacin da za a shiga sallar asubahi. Wannan in kana da buƙatu yana da kyau ka yi ƙoƙari ka samu irin wa'annan time. Sannan akwai abin da mutane suke yi da yawa, sai ka ga mutum sai ya ce wane malami ne, wane abin tsoro ne, saboda zai iya masa addu'a ya jefe shi ko ya yi kaza ko ya yi kaza ko ya yi kaza. A matsayinka na musulmi ya kamata ka wanke kanka, ka yadda cewa duk abin da ya same ka daga wajen Allah ne. Abin da ya kuskure ka bai zamo zai same ka ba, in ji manzon Allah. Abin da ya same ka bai zamo dama kuskuren ka zai yi ba. Kar ka yadda ka yi imanin cewa akwai wani mutum a doron ƙasa wanda zai maka wani abin da zai same ka. Shi kansa wannan magani ne babba. Ka zamo ka yi tawakkali da Allah subhanahu wa ta'ala, ka yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai yin komai, ba wanda zai bayar sai Allah, ba wanda zai hana sai Allah. Kuma idan cuta ya same ka, ka sani Allah ne ya kaddara. In alheri ne ya same ka, kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya kaddara haka. Akwai sharuɗan karɓan addu'a. Daga ciki, yan uwa, ka kiyayi cin haram. Cin haram yana hana mutum samun abin da yake buƙata a wajen Allah. Saboda haka inna Allah, manzo Allah yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Manzon Allah ya ce Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Saboda haka a cikin kasuwanka, cikin business ɗinka, ya kamata ka yi calculation. Shin haram yana shiga ko baya shiga? Idan kana cin haram, to ka sani addu'arka ba ta karbuwa. Kuma haram ɗin nan abu ne mai sauƙi. Idan wani ya baka, ko misali ka je ka nemo kuɗi masu nauyi ta hanyar haram, ka zo kai funding ɗinsu a business ɗinka, ka fara yin su, to shikenan daga nan kai funding ɗin dukiyarka da haram. Don haka daga nan duk abin da kake ci shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani mutum yudilu safara ash'asa akbara Ya muddu yadayhi ila sama, ya Rabbi ya Rabb, famat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghuziya bil haram. Yana daga hannu kullum, Allah ka mana kaza, Allah ka mana kaza, Allah ka mana kaza, amma abincinsa haramun ne. Saboda ne kuɗin da ya samu daga farko haramun ne duka. Abin shansa, fiyo wata, faro da minerals da komi da yake saya a cikin haram ɗin da yake ɗauka ya je ya saya, shine mashrabu haram. Wa guziya bil haram, dukiyan da ya ɓoye a bankuna dukkan haramun ne. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu lahu, ya za ya amsa masa addu'ar shi? To saboda haka a nan yana ɗaya daga cikin abin da muke nusar da mutane, kowa ya kiyaye abin da yake ci, domin zamanin da muke ciki yanzu mutane kowa sai ya ce maka ai ana cikin wahala, ya kamata shugabannin Najeriya, don akwai mutane da yawa da naji suna faɗan wannan, wai ai in an je lahira in za a ɗebi dukiyar Najeriya haƙƙinsa kawai ya isa ya biya bashi. Ayya, bai san mala'ika ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka samu halal. Mu da muke wannan zamani na Najeriya a yanzu muna cikin jin daɗi, ko ka so ko ka ƙi, domin akwai turaku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su mafi yawansu an musu albishir da aljanna, amma mutum abin da zai ci a rana bai da shi. Sayyidina Ali ka duba manzo Allah ya kalle shi ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Allah ka kai adawa da wanda ya adawa da Sayyidina Ali, Allah ka sadar da wanda ya sadar da Sayyidina Ali. Amma Sayyidina Ali ya kaima har takwabinsa da yake yaƙi da ita sai da ya siyar saboda cin abinci. To saboda haka ba wani mutum da zai ce talauci ne zalla a Najeriyance zai sa ya ce haram. Ka tashi ka nema. Shi yasa malamai suka ce ko a aure da aka ce man istada alaikumul ba'ata falyatazawwaj, suka ce alba'a din shine mutum ya zama mai lafiya, ya zama yana da ƙarfin da zai nemi abinci, kar ya zama yana da ƙarfi amma yana cin haram, sai yana kwance yana cin kawai aklun nasi bil batil. Wannan idan yayi haka hakika ya ci haramun, kuma lallai Allah zai azabta shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zama masu cin halal a cikin al'amarinmu. Sannan abu na ƙarshe shine al-muwafaqa. Muwafaqa ɗin nan, in ka yi addu'o'inka gabaki ɗaya, ka nemi Allah muwafaqa, samun daidai. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana ce mana ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu yaƙinin abinda kuka roƙa. Ku roƙi Allah ku nemi, wato kuna masu yaƙinin da abinda kuka roƙa, domin Allah baya karɓan addu'an gafilin mutum. Waye gafili? Lahi mai wasa shine wanda zaka ga yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, ce ka ni dai mutane malaman nan sun yi ta bani addu'a, sun yi ta ba mu addu'a, har yanzu ba abin da ya canja, har yanzu ba abin da ya canzu. To daga nan yayi destroy din addu'arsa gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce Allah baya karɓan zuciya wacce take wato addu'an zuciya rafkananniya mai wasa, wanda zai dinga addu'a amma yana tashakkuli, yana mana tashakkuki, yana shakka akan abin da ya roƙa, yana ganin kawai shi yanzu yana addu'a yanzu za a ansa masa. Sannan ku gane mutane sun rabu kashi biyu. Akwai mutumin da yanzu nan yana roƙon Allah, duk abin da ya roƙa yanzu nan ne kamar kyattawa da bismillah Allah zai yi shi. Akwai mutumin da zai shekara 5